Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Sakamakon suka da Allah wadai shahararren mawaƙin nan Davido ya goge waƙar da wani yaron rera wacce take yin wargi ga sallah. Yanda sama da mutane 800 suka kamu da cutar mashaƙo mai saurin hallaka mutane a Najeriya. Mahukuntan ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sun bayyana alamomin cutar da matakan daƙile yaɗuwarta. Wani ganduroba ya wayi gari an rataye 'yarsa mai shekaru 12 a duniya, lamarin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin nemo sarƙaƙiyar da ke cikin wannan lamari. Hukumar Karota ta danƙe wasu attajirai da ke yi mata zagon ƙasa waɗanda ake zargin sun daɗe suna buga waya bil suna sayarwa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da batun wani abun fallasa na wasu mutane da suka haɗa baki ake zargin suna ƙirƙirar takaddun waybill na bogi suna sayarwa da direbobi da sunan hukumar Karota. Binciken da filin Inda Ranka ya ƙaddamar ya gano cewar can baya ma an sha kama masu irin wannan muguwar ta'ada ta yi wa tattalin arzikin jihar Kano zagon ƙasa. Amma kuma sai ka ga labarin ya bi shanun sarki. Wannan karan ma dai akwai sunayen manyan gwaskwaye da ake ganin taɓa su abu ne mai wuya. Sai dai al'umma sun sanya idanu don ganin yadda adalci zai yi aiki a kansu da ma sauran waɗanda ake zargi da wannan mugun aiki. Babban abin mamaki dangane da kamun da aka yi wa waɗannan mutane shine gaza sakin sunayensu da mahukunta suka yi, kamar da yadda ake yi idan an kama mutane da ake zargi da laifi mummuna irin wannan. Ko da yake dai wata majiya daga hukumar ta Karota ta bayyana cewar an ƙi sakin sunayen waɗanda ake zargin ne don kar sauran da ake nema su arce. Sai dai majiyar ta ce a cikin waɗanda ake zargin akwai waɗansu jigajigai da suka yi aiki a hukumar ta Karota. Wasunsu ma har yanzu ana damawa da su. Cikin waɗanda aka kama ma akwai ƙaramin ma'aikaci a hukumar ta Karota wanda jami'an hukumar suka shaida mana cewar a baya ma ai an taɓa korarsa daga aiki daga Karotar, amma kuma a yanzu wani ƙusa ya dawo da shi. Haka kuma suka ce shi fa wannan ma'aikaci buɗaɗɗiyar magana ce kan yadda yake facaka da miliyoyin kuɗaɗe waɗanda ake zargin ta irin wannan hanya ta sayar da waya bil ya same su. Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa shine kakakin hukumar Karota a jihar Kano. Ya tabbatar da kamun waɗannan mutane, amma fa shi ma bai bayyana mana sunayen waɗanda ake zargin ba.
Hukumar kula da zirga-zirga ababen hawa ta jihar Kano Karota mun samu nasarar kama waɗansu matasa waɗanda suke buga takardu suke siyarwa da masu ɗaukan kaya a hanya da sunan hukumar Karota. Wannan ƙorafi an daɗe ana samun sa a hukumance, an kawo mana a rubuce, mun baza kumanmu, mun baza jami'ai na an kama mana kamar yadda ake gani ga sunan an kamo su, kuma za mu ɗauki hukunci, za mu miƙa su hannun 'yan sanda su faɗaɗa bincike.
Shi ma nasa ɓangaren kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cafke mutane 25 akan wannan laifi na buga takardun bogi, kuma ya ce a gobe za a gurfanar da su a gaban kuliya.
Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf. Zuwa yanzu an kai ga nasarar kama mutane 26 da ake zargi da hannu dumu-dumu akan wannan laifuka da ake aikatawa. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci.
Har ila yau kakakin ya kuma tabbatar da kame wasu mutane da su kuma suke buga takardar ɗaukar aiki ta Karota suna sayarwa.
Zuwa yanzu wanda ake zargi ɗaya daga cikinsu ya zo hannu mai suna Adam, kuma an same shi da waɗannan takardu na boge da sunan takardar ɗaukar aiki ta Karota guda 49. Yanzu haka dai ana gudanar da bincike akan wannan lamari.
Wannan dai ya nuna yadda ake dakawa hukumar ta Karota wa wasu, kowa yana kwasar rabansa, lamarin da ke zaman wani babban ƙalubale da ke gaban sabon manajan daraktan hukumar. Sai dai wasu na zargin cewar akwai wani shugaban jam'iyya daga cikin waɗanda aka kame, har ma ake raɗe raɗin cewar ana ƙoƙarin zare sunansa daga ƙunshin waɗanda ake zargi da aikata wannan alkaba'i. Sai dai wata majiya ta tabbatar da cewar manajan daraktan hukumar ta Karota na yanzu ya tsaya tsayin daka kan tabbatar da adalci. Sai dai a ce ma ji magani kawai, wai an binne gyatuma da rai.
To yayin da aka fara bankaɗo asirin masu ci da karota ta barauniyar hanya, bari mu je ga batun matakin shari'a da wasu lauyoyi suka guji aniyar ɗauka kan mutanen da suke tonan matashin nan da yake mafarkin cewar ya fi kowa kuɗi a duniya, wato AA Rufa'i. Waɗannan lauyoyi sun bayyana cewar babu dalilin da zai sa wasu su ringa tsokanar wannan bawan Allah dan kawai Allah ya jarrabe shi da taɓin kai. Barista Badamasi Gandu shine lauyan da ya rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wasiƙa yana neman a fara kama masu tsokanar Ali Rufa'i, inda yake cewar wasu ma har ɗaukar Ali Rufa'in suke suna yin talla da shi, ƙarshe su ba shi Coca-Cola su ɗura ƙwaya a ciki don sun ga Rufa'in ma'abocin Coca-Cola ne. Da haka ne ma suka ce wajibi ne a fara ɗaukar mataki kan masu tsokanarsa. Barista Badamasi Gandu shine lauyan attajiri AA Rufa'i da yake mafarkin ya mallaki duniya saboda tsabar kuɗi irin na ɗan ƙaruna. Ya yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Shi AA ɗa ne kamar kowa kuma yana da haƙƙi kamar yadda kowa yake da shi, amma haƙƙin shi ya fi ga haka. Shi duk wani mai rangwamen hankali yana da dama, yana da kuma right kamar yadda duk wani ɗan ƙasa yake da shi. Bugu da ƙari, shi wajibi ne a ba shi kulawa ta musamman. Muna roƙo ga hukumar 'yan sanda da ta yi umarni a yi bincike akan wannan ƙorafi namu.
Barista Badamasi Gandu kenan, lauyan Ali Rufai ɗan ƙarunan Kano. Yanzu kuwa sai batun muguwar cutar nan ta diphtheria da aka fi sani da mashaƙo, wacce yanzu haka ta kama sama da mutane 8 a ƙasar nan. Amma kuma mafi rinjaye bincike ya nuna cewa daga asalin jihar Kano suke, wanda hakan ya nuna cewar cutar ta fi ƙarfi a jihar Kano. Cuta ce dai da masana ke cewar shi'uma ce mai saurin hallaka mutane, kuma cuta ce da ke yaɗuwa cikin sauri. Dr. Abubakar Labaran shine kwamishinan lafiya na jihar Kano, kuma a matsayinsa na ƙwararren likita ya bayyana matakan da ake ɗauka na daƙile cutar da kuma matakan da ya kamata mutane su ɗauka domin kiyaye kansu daga gare ta.
Ita wannan cuta ta diphtheria cuta ce wadda ɗan adam yake kamuwa da ita ta hanyar shekar numfashin wanda yake ɗauke da ita, ko tari, ka shaƙi ƙwayoyin cutar a cikin tari ko yawun wanda yake da wannan cuta. Hanyoyin kare ta: a guji shiga cincirindo, musamman gurare da suke rufaffu wanda babu iska tana zagayawa mai yawa. Sannan a tabbatar cewa kowane yaro an masa allurar rigakafi. Sannan yana da kyau dukkanin wanda aka gani ake zaton ya kamu da wannan cuta a gaggauta kai shi asibiti don a tabbatar da cewa ita ce ko ba ita ba ce.
Da fatan za a kiyaye, sai kuma Allah ya kiyaye mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga garin Guru na jihar Yobe, wani ma'aikacin gidan yari ne wato ganduroba mai suna Husaini Sani ya iske an rataye yarsa mai shekaru 12 a duniya, lamarin da ya sa ta rasu. Wannan bawan Allah cikin alhini ya shaida wa Inda Ranka yadda ya samu wannan mugun labari da kuma yadda ya miƙa lamarinsa ga Allah. Sai dai ya ce akwai wani bawan Allah da ake zargi yana yin ɗauke-ɗauke a layinsu, don haka ne ma shi Husaini Ganduroba a matsayinsa na jami'in tsaro ya ringa yin bayanai da yin maganganu a cikin masallaci domin tabbatar da cewa an haɗa kai an daƙile ayyukan wancan matashi. Don haka ne ma yake cewa shi yake zargi da cewa ya shiga gida ya yi masa wannan ta'annati.
‘Yata mai shekara 12, bayan mahaifiyarta ta fita, wani wanda ba mu san ko waye ba ya shigo gida, ya zo ya ɗauki abin da ya amfani da shi, ya rataye ta, ya kashe ta har lahira. Amma mu ba mu san me manufarsa da yin hakan ba, Allah shi ya sani. Amma dai ko menene ba mu sani ba, kawai dai ya zalunce ni ne, ya zalunci kansa. Tunda akwai wanda ake zargi, kuma wanda ake zargi yau kwana 3 ba a gan shi ba, ba a san inda yake ba. To ni gaskiya ina so ita hukuma ta jajirce wajen neman sa, tunda ita hukuma ta san yadda take kama mai laifi ko waye shi.
To duk wani ƙoƙari na ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe abin ya ci tura. Sai dai ko mu ci gaba da bibiya a shirye-shiryenmu na gaba. Can kuwa daga Adamawa, wani magidanci ne ake zargi da hallaka kwartan matarsa bayan da ya kama su suna saƙa da mugun zare. Wakiliyar Zinnira Garba Balladi tana da cikakken bayani.
Magidancin mai kimanin shekaru 20 a duniya, wanda aka ɗaura masa aure da matar tasa shekarar da ta gabata, ya shaida a kotu cewa tun a baya ya sha gargaɗin mamacin da ya daina bibiyar matar tasa, amma ya ƙi ji. Ana dai zargin magidancin da haɗa kai da ƙaninsa wajen lakaɗa mamacin dukan kawo wuƙa, inda ake zargin sun yi amfani da sanduna da kuma adduna, bayan da ya kama shi da amaryar tasa. Amma a cewarsa mamacin ne ya fara dukansa da sanda, lamarin da ya sanya ƙaninsa ya kawo masa ɗauki.
Ɗan sanda mai gabatar da ƙara, Sufeto Zakka Musa, ya shaida wa kotu cewa magidancin da ɗan uwansa sun farwa mamacin da adduna da sanda, inda aka garzaya da shi asibiti, kuma likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Bayan sun amsa laifin ne babbar kotun majistiri da ke Yola ta sa a tsare su zuwa ranar 27 ga watan Yulin da muke ciki.
To Allah ya kiyaye. Daga Adamawan kuma bari mu dawo Kano, mu kuma leƙa kotun majistiri mai lamba 47 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin Hadiza Muhammad Hassan, inda kotun ta aike da wani kwandasta zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da hallaka direbansa biyo bayan sa'insa da ta turnuƙe tsakaninsu, wato dai tsakanin karen mota da direbansa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
An gurfanar da matashin mai suna Abubakar Usman a kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Asma'u Dalhatu Gwarzo, ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ta kuma roƙi kotu ta ba da dama a karanto masa kunshin tuhumar. Kotu kuma ta amince, ta umarci jami'inta Awal Abdullahi da ya karanto masa, kuma nan take ya fassara masa, amma bayan karanto masa babu neman amsa saboda kotun ba ta da hurumi. Don haka kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga watan 8 na wannan shekarar domin jin bayani daga lauyan gwamnati. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda su gurfanar da wani mutum mai suna Yakubu Umar Sabaru bisa kunshin tuhumar haura gida da kuma sata. Mai gabatar da kara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin talala inda zai share masallacin Juma'a na unguwar Gama tare da share banɗakunan kotun PRP. Haka kuma kotun ta umarci a tsalala masa bulala har guda 20. Tun da fari dai ana zargin sa da shiga gidan wani mutum mai suna Ibrahim Idris Dakata, ya kuma ɗauke masa gas silinda da wayoyi guda biyu. Amma daga bisani an ga kayayyakin an ba mutumin kayansa.
To an gaishe ka Baka Noma, ko da yake yanzu an ce wai kana yi. Kamar yadda aka sani dai, shahararren mawaƙin nan Davido ya sha suka daga dubban mutane a duniya dangane da wata waƙa da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, wacce ƙarara ta nuna yin wargi ga sallah a masallaci. Cikin waƙar an nuna wasu mutane a cikin sahun sallah, amma ana tsaka da sallar sai kawai ashe wai 'yan bankaura ne, kawai suka katse sallar suka shiga taka rawa. Wannan bidiyo ya sosa zukatan musulmi da dama waɗanda suka ringa yin Allah wadai tare da dawowa daga rakiyar mawaƙin. Cikin waɗanda suka caccaki mawaƙi Davido har da shahararren ɗan fim ɗin nan Ali Nuhu, wanda a matsayinsa na musulmi ya nuna rashin kyautawar abin. Yanzu haka dai Davido ya ji shaƙa tuni kuma ya goge wancan faifan bidiyo. Dama kuma ba shi ne ya yi waƙar ba, illa dai wani yaronsa mai tasowa, kamar yadda jarumi Ali Nuhu ya shaida wa Inda Ranka.
Abin da ya ba daidai ba ne ɗora wannan bidiyo ɗin, duk da ba shi ba ne a ciki, abu ne na rashin kyautatawa ga mu namu ɓangaren, wato na addinin musulunci. To kuma dama mu addinin mu abin da kullum yake mana nuni kenan. Idan mutum ya abu ba daidai ba kuka nusashe shi, ko da ba daga cikin ku yake ba, to shikenan, magana ta wuce, magana ta wuce, a zauna lafiya kawai. Kaga nan gaba wani ma zai kiyaye, ba faɗa ake ba, ba yaƙi ake ba, zaman lafiya da muke so.
To Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Kamar mai salama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Yohanasu Isiyaku, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka buƙaci a biya naira 335,000 domin yi mata aiki bayan da aka gano wata cuta da take a cikinta. Wannan baiwar Allah ta ce ba su da hali, danginta kuma sun yi iyakacin ƙoƙarinsu amma ƙarfinsu ya ƙare. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Mustapha Ahmad, wanda shi ma mahukuntan asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 45,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Dangin sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta ɗalibai musamman ma daga jami'ar Bayero, inda wannan yarinya ɗaliba wacce take a shekarar ƙarshe take karantar fannin chemistry, amma kuma kuɗin registration na ƙarshe naira 102,000 sun tsaya mata. Don haka ne ma mahaifinta wanda ya ce ba shi da lafiya kuma gashi yarinyar tana shekarar ƙarshe an gama wahala a baya, yake roƙon bayan Allah da ko rabi ne a taimaka a biya masa, alabashi ya samo rabin ya biya. Da haka da yake roƙon bayan Allah a taimaka. Sai kuma wata ɗalibar ita ma dai daga jami'ar ta Bayero, wacce ita ma take a shekara ta biyu take karantar fannin koyon aikin jiya wato nursing. Ita ma ta ce kuɗin registration ɗin sun tsaya mata, da haka take roƙon bayan Allah a taimaka mata da cikon naira 50,000, kasancewar a yanzu iyayenta sun tara naira 100,000. Da haka suke roƙon bayan Allah agaza a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballada da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.